Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk ba ni da amsoshin waɗannan tarin tambayoyin da kika yi min. Kawai dai ina tsoron me zai iya faruwa idan ya farka. To idan kuma rashin tare da shi ne zai haifar da matsalar da kike gudu fa? Kasa cewa komi kuyanga Jazila ta yi, domin a nan ba ta da abin da za ta ce. Haka tana ji tana gani Gimbiya Junaina ta ɗauki sauran ruwan shansa a cikin gorar fata. Ta watsa mishi da ƙarfi. Da wani irin zafin nama tamkar wanda aka janyo shi da mayen ƙarfi. Ko giftawa walƙiya haka ya taso yana mai kai ma Gimbiya Junaina shaƙa saitin wuyanta. Kasa kai hannunsa a wuyanta yayi yana mai tsira mata ido tamkar yau ya fara ganinta. Ita kam Gimbiya Junaina duk ta tsorata, ta shiga cikin firgici. Ta takure kanta gami da rufe idanuwanta gam. Tana mai jiran tsammanin abin da zai faru ko ya afku a gare ta. Wace ce ke, me kike yi a nan? Ni ma me nake yi a nan? Me dalilin da ya sa na gan mu a wuri guda? Shi ne furucin farko da ya fara fita daga bakinsa, wanda jin wannan zancen ba ƙaramin hargitsa tunanin su Gimbiya Junaina ya yi ba. Da sauri ta buɗe idanunta tana mai sauke ganinta a kan shi. Ita kuwa kuyanga Jazila na can gefe ta yi mutuwar tsaye. Jin batun da ya fita a bakinsa kuwa kusan sakin fitsari ta yi. Ni ce fa, baka gane ni ba? Matsowa ya kusa da ita sosai har jikin shi yana gugar jikinta. Ya kai hannunsa saitin bakinta yana zagaye shi, kana ya ce da ita, "Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, asali ma a yau na fara ganin ki a rayuwata. Sai dai kin san me?" Ba tare da ya bari ta ce komi ba, duk da dama ita ba niyyar cewa komi take da shi ba sakamakon ɗaukewar wutan kanta da ta yi na wani lokaci dalilin abin da ke faruwa a tsakaninta da shi. A kallon farko da na yi miki na ji wani tsam a cikin jiki da jijiyoyina. Na ji bugun zuciyata ya canza, kuma a sanda na buɗe idanuna na ɗora su a kanki na ji kin samu wani guri mai girma da muhimmanci a cikin zuciyata. Na ji zan iya ba da komi nawa in dai a kanki ne. Zan tunkari komi na fuskanci duk wani abu a kanki. Firgicin da na gani a tare da ke ya burge ni ya kuma tsaya min a zuciyata. Kai tsaye dai kin min, za ki aure ni? Saukar wannan kalmar a cikin kunnen Gimbiya Junaina daidai take da saukar guduma a tsakar kanta. Jikinta ko'ina rawa yake, bakinta ya mata nauyi. Ta kasa sarrafa zuciyarta da ma komi na jikinta. Oh, yi haƙuri. Ba tare da kin san ko ni waye ba, kawai na zo miki da maganar aure. Ba tare da kin san ko da sunana ba. Sunana Harzan. Zan baki soyayya fiye da wacce kike zato da tsammani. Zan baki kulawa, jin daɗin da mace ke son samu a wurin ɗa namiji da duk wani abu da baki taɓa tunanin samun shi ba, ko da a mafarki ne. Da wani irin gudu kuyanga Jazila ta rugo ta shiga tsakiyarsu tana mai sa hannunta ta kare Gimbiya Junaina ta ce, "Ba ta son ka, ba za ta aure ka ba domin ita ɗin ba irin ka ba ce ba. Ka je can ka nemi daidai da kai." Da hannu ɗaya ya sa ya ture Jazila ya zama ba shamaki a tsakaninsu, kana ya ce cikin yanayi mara daɗi, "Wacce bera ce wannan? Wane sakarci ne take yi da har za ta shiga tsakanina da ke? Ba ta san ba zan lamunci wani ganin wani na uku a tsakaninmu ba? Zan iya cutar da duk wanda ya niyyar aikata hakan. Ba zan lamunci ganin wani a tare da ke ba. Zuciyata ba za ta iya jura ko ɗaukar hakan ba. Da gaske ina son ki irin so mai tsananin nan. So mai tsayawa a zuci, so irin mai yankar shakkun nan. Mai zafi da raɗaɗi, ina jin zafi a kowane ɓangare na jikina. Ya isa haka." Gimbiya ta dakatar da shi ba wai don tana da ƙarfin zuciya da za ta aikata hakan ba, a'a. Kawai ta aro jarumta ne ta sanya wa kanta, ba asalin tata ɗin ba ce ba. Ka dakatar da wannan shirmen banzan da kake aikatawa domin ka san na riga da na san ko kai waye. Kai ba kowa ba ne ba face wata halitta mai amfana da gangar jikin wani. A hakan zan so ka Bare har mu kai ga maganar aure. Yanayinsa ya canza gaba ɗaya, haka ma bugun numfashinsa ya ƙaru. Sai da ya furzar da iskar bakin shi kana ya ce da ita, kin kuwa san me kika aikata? Soyayyar tawa ta farko ita ce kike kira da shirmen banza? Ki gode ma Allah da ya kasance ke da kanki kika furta wannan kalmar. Amma da a ce wani ne na daban ya kira soyayya ta ta farko da shirmen banza, da sai ya gaya ma aya zaƙi, sai ya gwammace kiɗa da karatu. Soyayya ta ta zahiri ce kuma gaskiya. A kallon farko na jikin shiga raina, soyayyarki ta samu matsuguni a cikin zuciyata. Ina jin ba zan iya ƙara wata doguwar rayuwa ba in har ba tare da ke ba. Na shiga uku. Wannan wace irin sabuwar musiba ce ta riske mu? Soyayya a tsakaninku ai ba abu ne mai sauƙi ko wanda ake zaton zai yiwu ba. Cewar Kuyanga Jazila, hannayenta kam Gimbiya Junaina ta kama ta riƙe domin ta samu ƙarfin gwiwar da za ta iya cewa da shi. Menene ya rufe maka idanu? Shin baka san ko ni wace ce ba ne? Akwai bambanci mai tarin yawa tsakanina da kai. Ko ka manta ko kai waye, kai fa ba mutum ba ne. Kai ɗaya daga cikin jinsin aljanu ne. Ka je ka nemi daidai da kai a cikin 'yan uwanka aljanu amma ba ni ba. Kar ka nemi ka ƙara min damuwa akan wacce nake rayuwa da ita. Kar ka sake jefa ni a cikin wani sabon saraɗin rayuwar wanda ban shirya mishi ba. Ka bar ni in ji da tarin ƙalubalen da suka addabe ni kuma suke cunkushe min rayuwa. Ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa da ke ba, dole ne ki kasance tawa kuma ki kasance a ɓangarena. A koda yaushe, menene aibu don soyayya ta afku tsakanina da ke? Ai ba kanmu farau ba, zan baki farin ciki, zan baki kulawa, zan tarairaye ki, zan baki duk wani abu da zaki buƙata. Ke har ma da wanda baki buƙata ba zan dinga baki shi. A duk sanda kika nemi wani abun, zan kawo miki shi da gaggawa. Shin ko kina da wani wanda kike so bayan ni ne? Ya ƙare maganar da sigar tambaya. In ina da shi sai me? Zan lallaɓe shi, in lallashe shi, in ba shi duk abin da yake buƙata a rayuwar shi domin ya bar min ke. Ka cika son kanka. Kai babban mai son kanshi ne. Ta ya rana ɗaya za ka faɗo cikin rayuwata sannan ka ce ka fi kowa iko a kaina? Kai kaɗai ne za ka rayu da ni? A je ma na amince zan yi rayuwa da kai. Wace irin rayuwa za mu yi? Kai fa mai aron gangar jikin wani ne. Wannan surar da wannan fuskar duk ba naka ba ne. Idan da zan ganka a asalin yadda kake ba, da ba lallai ne ma na iya riƙe numfashina ba. Mai yiwuwa ya zama shaƙar numfashina na ƙarshe a rayuwata. A hakan kake so mu yi rayuwata har abada da kai? In dan wannan ne ai ba wata matsala ba ce ba, sai in dawwama a cikin wannan siffar. Ko in sauya ya zuwa siffar da tafi wannan kyau. Mu yi rayuwarmu cikin jin daɗi da farin ciki bisa bigiren da muka shimfiɗa ta har mu kai ga haifar 'ya'yanmu masu irin wannan ɗan bakin naki da irin wannan idanuwan naki masu burge ni a duk sanda na yi tozali da su. Ya kai zancen yana mai nufar fuskarta da hannayensa. Da sauri ta buge hannun tana mai cewa cikin yamutsar fuska, ‘Ya'ya tsakanina ni da kai? To da wane irin jinsi za a haifo su? Jinsin mutum ko kuma irin naku ko kuma rabi mutum rabi aljan za a haife su? Ko kusa ko alama ba ka da tausayi, kanka kawai ka sani. Yanzu ko wannan mutumin da kake rayuwa a cikin jikinsa, abin a tausaya mishi ne. Ka san irin azaba ko wahalar da yake sha a duk sanda wani a cikinku zai bayyana a jikinsa? Ku ji tsoron Allah ku ƙyale shi ya huta. Kun cutar da shi cutarwa mai tsanani, ku bar shi ya amfana da 'yar sauran rayuwar da yake da ita mana. Ta ƙare zancen cikin ƙaraji ba tare da ta bar shi ya sake cewa komi ba ta ɗora da cewa wane hali yake a ciki, ina yake, ba wanda ya sani. Yana buƙatar wani abin, yana jin yunwa ko baya ji, ba wanda ya san komi game da shi. Dafe kansa ya yi da hannunsa ɗaya alamun dai baya son jin abin da take cewa. Wayyo ni, wayyo kaina. Da alama dai ba kya jin magana. Ta ya muna magana a iya tsakaninmu mu biyu game da abin da ya shafi rayuwarmu sai ki sanyo wani a tsakiya. Tabbas gab nake da fara illata ko ma waye kika sake bari ya shiga tsakaninmu.
Ko da ko me wannan gangar jikin da nake a jikinsa ne. Numfashinsa ta tara da cewa, "A'a, a'a, don Allah kar ka cutar da shi, bai ji ba bai gani ba. Bai aikata maka komi ba, to ki so ni, ki ƙaunace ni, ki bi ni mu koma can duniyata. Mu yi rayuwarmu a can, mu kaɗai ba tare da wani ya riƙa shiga cikin rayuwarmu ba." Cikin sauri da rawar murya ta ce da shi, "A'a, ba za ni ba. Ba zan bi ka mu je ko ina ba. Babu wata alaƙa ko rayuwa da za ta gudana a tsakaninmu. Ba zan so ka ko in ƙaunace ka ba domin kwata-kwata ba hakan a tsarin addinina da kuma rayuwata." A firgice a haukace ya nufo inda take, sai dai bai samu ƙarasowa inda take ba. Sakamakon yunƙurin faɗuwar da ya yi saboda hankali da tunaninsa ba sa jikinsa. Burinsa kawai ya ga kansa a kusa da ita, wataƙila sai ya fi fahimtar abin da take son cewa da shi. Da azamar Gimbiya Junaina ta ƙaraso inda yake tana faman dudduba jikinsa ko ya buge ko kuma ya ji ciwo. Ka gani ko? Jibi fa ka gani. Ko hanya ba ka iya dubawa, ga shi nan saura ƙiris ka ji masa ciwo. Zuba mata idanu ya yi na wani tsawon lokaci kafin ya ce da ita, da alama dai kina ji da shi. Ba kya son wani abu ya same shi ko kaɗan ne ko? Da kai ta ba shi amsa har da haɗawa da cewa, i, ba na son komai ya same shi. Ina jin tausayin shi fiye da yadda bakina zai iya faɗa. Bai ce da ita komai ba sai nufar wata ƙatuwar bishiya da ya fara gwara kansa da ita kafin ka ce me. Tuni jini ya fara kwaranyowa daga kanshi zuwa saman fuskarsa. Cikin wani sabon firgici gami da kaɗuwa Gimbiya Junaina da Kuyanga Jazila suka nufi inda yake. Duk yadda suka so su dakatar da Harzan ko su riƙe shi amma sun kasa. Kasancewarsa ƙaƙƙarfa. Kuka kam Gimbiya Junaina ta sha shi tamkar ba za ta tsaya ba sai da ya tabbatar da ya gama wanke fuskar Yarima Yasam da jini. Kana ya dakata yana cewa da ita, haka ce za ta ci gaba da faruwa a duk lokacin da kika ƙara saka shi a tsakaninmu. Ke ba ma shi ba, kowace halitta ce ba na buƙatar ganin ta a tsakiyarmu. Ni da ke na fi son in gani. Cikin shashshekar kuka da ajiyar zuciya ta ce da shi, wallahi na amince da kai, ba zan sake cewa da kai a'a ba. Zan yi duk abin da ka ce ko kake buƙata. Ba zan kuma yin musu da kai ba. Hannayensa ya sa ya kama duka kafaɗunta ya ce, da gaske kike kin amince da ni a matsayin masoyi? Eh, na amince in har ba za ka sake cutar da shi ba. Wani tsalle ya daka yana mai dira a saman ƙafafun shi ya fara rawa yana cewa, na yi nasara, na yi nasara. Rawa iri-iri haka ya dinga yi, ƙarshe ya dire a gaban Kuyanga Jazila ya ce da ita, kalli ki gani, ta amince da ni, za mu yi soyayya har mu kai ga yin aure. Ashe ni ɗan sa'a ne ban sani ba. Ban taɓa zato ko tunanin zan samu macen da nake so cikin sauƙi kamar haka ba. Yaƙe mai kama da kuka, dariya kawai Kuyanga Jazila take bugawa, amma ta kasa iya cewa da shi komai. Ɗan dakatawa ya tare da cewa, ya na ga ba kya murna da farin ciki ko ba kya son alaƙata da ita ne? A'a wallahi ko kaɗan, ko da wasa ba haka ba ne ba. Kawai dai abin ne ya zo da almara, kamar a tatsuniya haka nake ganin abu. Ko a tarihi da hikaya ban taɓa cin karo da soyayya a tsakanin mutum da aljani ba. Ina jin tsoro kar wani abu ya samu uwar gijiyata, kar ka cutar min da ita. Bayan haka ba abin da zai hana ni farin ciki. Kar ki damu, ba abin da zai faru da ita, na yi miki alƙawari zan kula da ita fiye da yadda za ki yi zato ko tunani. Ƙarasawa inda Gimbiya Junaina take tare da cewa da ita, zuciyata zafi take. A sanda kika ce ba kya sona, ki min uzuri akan duk abin da za ki ga na aikata. So ne sanadi. Ki daure har cikin ranki ki bani ‘yar dama, ba za ki kuka akan hakan ba. Tabbas a yau da na fara ɗora idanuna a kanki, a yau na gane ciwon so bai san da magani ba. Kin zamo ƙarfina, na yi alƙawari zan shiga duk wani haɗari domin ki, har na zamar miki dirka. Rayuwa ta fansa ce kuma sai da ke zan iya morarta. Ba na iya komai sai da ke. Idan babu ke, 99 ba za ta taɓa iya cika 100 a gare ni ba. A da ina jin kaina na cika na kai girman wani matsayi. Ashe ba haka ba ne ba domin ni ba kowan kowa ba ne ba idan har ba na tare da ke. Zan sadaukar da komi nawa in har a kanki ne. Ba Kuyanga Jazila ba hatta da Gimbiya Junaina sai da waɗannan maganganu suka bugi zuciya da gangar jikinsu. Wannan wani irin bala'i ne, daga ina wannan lamarin ya ɓullo? Ya za su yi da shi kuma ta ina za su fara fuskantar shi?
Da wane makami za su yi amfani da shi wajen yaƙar Harzan har su kai ga yin nasara a kan shi? Kawar da kanta gefe ta yi, gami da dakatar da kanta daga duniyar tunanin da take son ribatar ta, tana mai mai da hankalinta a kansa. Ka zo ka zauna in share maka jinin da ke zuba a saman fuskarka. Yanayin yadda ta yi magana cikin kwantar da murya da sanyi ya sa har sai da ya saki baki yana kallon ta. Ko motsin kirki ba ya yi. Da kanta ta zaunar da shi, ta yagi gefen mayafinta ta fara share masa jinin har ta gama. Binta da kallo kawai yake har ta gama ta ɗaure masa kan gaba ɗaya. Ta so ta kwance masa gashin kansa, ya dakatar da ita da cewa, ki bar min shi a haka, na fi son shi a haka. Domin wannan na ɗaya daga cikin alamun da za ki gane Harzan ne ni, ba Yarima Haisam ba. Dukar da kanta ta yi ƙasa tana mai share hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. A kiɗime ya sa hannunsa yana mai ɗago da fuskar ta ya ce, lafiya? Me ya same ki? Ko na yi miki wani abu ne? Ko kuma kina son wani abu ne? Sai da ta rintsa idanunta ta ce, yunwa nake ji. Zaraf ya miƙe tsaye yana cewa da ita, me kike son ci? Faɗi kanki tsaye. A duk inda yake yanzu zan kawo miki shi. Komi na samu zan ci in dai ba 'ya'yan itatuwa ba ne ba. Ta ƙare zancen tana mai dukar da kanta ƙasa don gudun kar ya gano asalin abin da ke cikin zuciyarta. Ta cikin ƙwayar idonta. An gama, yanzun nan zan dawo, ki jira ni. Ba tare da ya sake cewa komi ba ko ya tsaya ba ya tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.